Amma yanzu zamani ya canja. Idan kaman wani kike, kina so ki sa kayan busti ko mai hips sosai, duk ba damuwa, da mu iya miki.
Kenan duk ɗinkin da ka gani a social media zai ko bai dace da kai ba, za a san yadda za a yi.
Da a sayan da a yi a ciccire maka, a ciccire maka.
Wannan cuwa-cuwa ne, Malama Khadija.
Ba cuwa-cuwa ba ne, abin da ka kawo shi da a baka.
To, Malam Sardauna, me zaka ce akan wannan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa da ku a Kwalliya Podcast. A duk lokacin da aka ambaci kwalliya, mutane da yawa farkon abin da yake zuwa ransu shine makeup, ado, lalle da kuma sauransu. Amma yau za mu yi magana kan abin da yake ba wa kaya rai, wato ɗinki. Sau tari za ka ga kaya mai arha ne, amma kuma idan aka ɗinka shi ya ɗinku, za ka ga kayan nan ya ba da ma'ana fiye da mai tsada. And kuma za ka iya ganin kaya mai tsada ne, amma idan aka ɗinka shi wani iri, sai ka ga kayan gaba ɗaya ya ƙi ya ba da abin da ake so. Inda domin tattaunawa mu samu bayani mai zurfi akan wannan ɗinki, muka gayyato muku ƙwararru a wannan fannin da muka suka yi tattaki kafa da kafa. Malam Ahmad Bello, wanda ya kasance ƙwararren mai ɗinki ne, da kuma Malama Khadija, wacce ta kasance ita ma ƙwararriyar mai ɗinki ne. Barkanku da zuwa, Malam Ahmad Bello. Ko kai ne Sardaunan ne maka?
Sardauna ne amma na Bauchi.
Da Malama Khadija, barkanku da kasancewa da mu a Kwalliya Podcast. Yanda yau aka haɗa ga namiji ga mace, za mu samu bayani kenan mai zurfi akan wannan ɗinkin. To, zan fara da kai, Malam Sardauna na Bauchi. Yaushe ka fara sana'ar ɗinki, kuma me ya ja hankalinka zuwa wannan fannin?
Gaskiya na fara sana'ar ɗinki ne, ko in ce na fara koyon sana'ar ɗinki since I was in primary school. That will be around 2009 to oh 2067. So,
Shekara kusan 10.
Gaskiya zan iya ce tun ina ƙaramin yaro. Abin da kuma ya sa ya jawo hankalin mu da wannan sana'a na ɗinki, tun yarinta kin san kowa da yanda
yanayin tasowan shi.
Ɗinki ya san alaƙa da fashion da irin ado da sauransu. Shi ya sa na ce bari in tsunduma wannan harƙalla shi ne kawai zai bani dama yadda abubuwan yanda nake so.
Ka san yanzu wai an ce a Turanci ma an daina kiran ɗinki tailoring, sai dai a ce shi fashion design. To ke da kai fashion designer ne ba tailor ba. So na dawo gare ki, Malama Khadija, yaushe kika fara, ko kuma in ce me yasa kika zaɓi ɗinki a matsayin sana'a?
To, na fara sana'ar ɗinki ne tun lokacin da aka tafi break ɗin corona.
2020 kenan.
Yes. Amma ni na taso da fashion ɗin abin ne. Saboda like gidanmu babu keken ɗinki. Saboda gidan sister mama na akwai keken ɗinki, so ana yin hutu.
Kin tafi gidan.
Na tafi gidanta. Gaskiya na ina jin daɗi. Like in na je gidanta, ita ma ta sani in na zo gidanta kawai ta san ma dalilin da ya sa ma na zo gidanta ɗinki ne. Kuma babu abin da yake burge ni a jikin keken, kawai irin takawan nan.
Takun nan da ke da
Ehem. Takawan da gaskiya shi ne ya fi burge ni komai. Kuma har yau in dai zan hau keke, wannan
Wannan takun yana burge ki sosai.
Shi ne yake inspiring ina sosai nake ɗinki fiye da
Dukan ku zan iya ce dukan ku kun yi shekaru masu yawa kuna wannan sana'a. So a cikin shekarun da kuka yi kuna wannan aiki, menene zaka ce ya fi baka farin ciki?
Eh, abubuwa da suke bani farin ciki gaskiya sun yi misali ne. A misali, ina samun natsuwa sosai a yayin da na yi ɗinki, in na ji ya yaba ɗinkin sosai, ko kuma na shiga gari in ji ana murnar mai ɗinki a ɗinkin ko. Sannan kuma ɗinki ya alaƙanta ni da mutane da yawa wanda ban yi tunanin ma zan sami
alaƙa da su ba. Sosai, sosai, sosai. Ke fa, Malama Khadija?
Kamar yadda na gaya miki da farko, kin ga wannan takun shi ne yake burge ni. To saboda wannan takun ma nakan karɓa kaya.
Ki ɗinka shi kawai.
Yes, kawai saboda in yi wannan takun.
Saboda wannan takun yana baki daɗi. Masha Allah. Da mutane da yawa suna bin styles. Kin san yanzu muna rayuwa ne a rayuwar, zan ce social media shine ɓangare 80 na rayuwar mu. Mutane da yawa suna ganin styles a social media. Shin Duk style ɗin da ka gani a social media yana dacewa da kai? Dan ina ganin da yawa in kana ɗan scrolling zaka ga ana ɗan samun ɗan wani tension tsakanin mutane da teloli. Wata zaka ga ta zaɓa ɗinkin, da farko zaka ga ɗinkin da kyau, sai kuma daga baya sai ka ga ɗinkin ya zo ya yi haka. To shin ni sai na duba sai na ce to ko maybe style ɗin ne baya dacewa da kowa. Ba kowane style bane ka gani a media yake dacewa da kowa. To zaki fara na a bayani na
Ya kasu kashi biyu gaskiya. Kin ga da, like irin da, gaskiya yanayin jikinka, yanayin style inda za a maka. Amma yanzu zamani ya canja. Idan kaman wan kike, kina so ki sa kayan busti ko mai hips sosai, duk ba damuwa, da mu iya miki.
Kenan duk ɗinkin da ka gani a social media zai ko bai dace da kai ba, za a san yadda za a yi.
Da a sayan da a yi a ciccire maka, a ciccire maka.
Wannan cuwa-cuwa ne, Malama Khadija.
Ba cuwa-cuwa ba ne, abin da ka kawo shi da a baka.
Malam Sardauna, me za ka ce akan wannan batu na social media da kuma kaya ya zaɓen kayan da ka gani a social media?
Eh, kamar yadda ta faɗa, ɓangaren su na mata kusan abubuwa ne a kokoye wanda ake buƙatar a nuna wa duniya ga zahiri, amma ko ke kin san
Ba kamar
musamman yanzu ana samun matsaloli a kan lamuran aure a kai.
Sosai sosai sosai.
Wannan ɓangaren su na mata ne, mu kuma a ɓangaren mu na maza. Mutum ne yo social media ya ɗauko style ya kawo ma, ce irin wanda yake so. Za ka ga hoton mutum ne ko kuma mutum da aka sa wannan kayan a jikin shi, ka gan shi ya fita santan da kayan ya fita. Amma shi kuma wanda ya kawo ma kayan, ka gan shi maybe wani sai ka gan shi ya yi guntu da yawa, kuma ya yi kiba da yawa, ko ya yi tumbi da yawa. Style ɗin da bare mishi yanda ake so ba. Ana samun irin wannan issues ɗin gaskiya wasu lokutan. Sai dai kai a professionality naka
ka san da za ka yi kaɗan gyaggyara ka jajjara. To ai ina ga ko su ma matan da akan dai a dinga cikon nan, gwara a dinga neman kaya daidai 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 ƙarfinka. Kar a zo ana samun matsaloli. Yanzu kamar misali kin samu customer, ko in ce client. Misali ya kawo miki style, an kuma da ganin style ɗin kin san bai dace da shi ba. Za ki ba shi shawara kar ya yi wannan style ɗin ne, ko kuma kawai za ki karɓa ki mai abin da yake so?
A'a, zan fara ba shi shawara. Zan ba shi shawara in ce mishi kaza, wannan style ɗin da ka kawo, wannan style ɗin da kika kawo, saboda ni gaskiya telan mata ne. So duk abin da zan yi zan dinga amfani da mata. Zan ba ta shawara, like irin ta kawo style kuma na kalla tsarinta bai dace da wannan style ɗin ba. Zan ba ta shawara. Anti, wannan style ɗin da kika kawo, gaskiya in an miki ma bare baki abin da kike so ba, bara ma ki ji daɗi ba, za ki ji na ma ɓata miki kayan ki.
ba zai
Zan ba ta shawara daidai gwargwado in ta kama ma zan ba ta style ɗin da ya dace da ita da kuma kayan. Zan ba ta har style ɗin da ya dace da kayan ma, saboda kin san sometimes akwai yanayin kaya.
akwai yanayin
Yauwa, duk zan ba ta wannan shawara, a wannan style ɗin bai dace da ke ba, ga style ɗin da ya dace da ke. In ta ce a mata wanda ya dace da ita, fine. Kin san akwai kuma masu taurin kai da su fa a'a.
To
Give me what I give you.
Kwastomomi kullum kowaye na gayyata a nan, in dai maganar kwalliya ake sai an yi magana masu
Kin san akwai wanda kawai ba na abin da na baki.
Akwai masu taurin Ni kaza nake so, ni kaza nake so.
Akwai.
Wata ran ka nemi shawaran wanda ka je ya maka abu saboda ya fi ka sani, tunda maybe ya jima yana wannan harka.
Ka nemi shawaran wanda yake da ilimin abu, shi ma wani abu ne.
Wannan magana dai mun yi shi ya fi so. Kullum sai an yi magana kwastomomi masu taurin kai, a dinga jin magana.
Kwastomomi ne ai sai a hankali.
To Wala Ahmadu Bello, me za ka ce a gaba da wannan abu? Ko in ƙarasa Ahmadu Bello? Sardauna.
Yawwa, to ni abin da zan faɗa shi ne kamar yadda ta faɗa, ni ma ɓangaren da abu na ga kamar like abin da bai fiti ne shi wani farko zan ba shi shawara in ce masa wannan to gashi gashi ga yanda aka yi, tunda ni na fi shi idea sa. Idan na yadda shi kenan, amma zai iya yin tunanin cewa ko tana ganin kama abin da ya kawo zai fi wahala a abin da zan so masa yi. Mutum ya insisting iyayen mai shi.
To kuna dai ji kwastomomi, a canza ne. Me ya kamata mutum ya duba like kafin ya zaɓi style? Jiki ne, nau'in kaya ne, lokacin da za a sa kayan ne, ko kuma abin da ya fi masa kyau?
Ka san wani sa'in akwai kayan da a sa na hidiman biki, dan nakan ji teloli suna faɗa ɗinkin na kamu ne, ɗinkin na dinner ne. To kenan jiki ne ake dubawa lokacin da za a sa kayan ne, ko kuma nau'in kayan, ko kuma kawai abin da ya fi maka kyau ne za ka duba idan za ka zaɓi style?
Eh, mutum yana considering nature na shi, sai da na san misali game da yadi. Akwai mutum ne saurin haka zufa. So sai ka fanga ce ta kai da ta da samu kayan da za su fi da shi a jikin ka. Misali da tun da yawa haka zufa. Ya ki da ne sa shadda da yake keki Ya jike shadda.
Ya jike.
To sai ka samu yadi wanda yake ɓoye zufa, wanda ba zai na nuna zufanka like da wuri ba, ko kuma yana ɓoyewa ma ba a gani kwata-kwata. Sai ka ɓangance da irin wancan, in ba wai kai Allah ya ɗaura ma sai shadda na nan lallai sai shadda ba ne.
Kamar yadda kuke faɗa ne, akwai masu taurin kai.
Sannan kuma akwai mutumin da bai son kaya mai nauyi a jikinsa. Sannan ma sai ka duba ɓangare na layi a wannan yadi, akwai light yadi wanda zaki gan shi baya da nauyi share-share. Za ka ji iska yana shigan ka yanda ya kamata. Sannan akwai yaduna masu nauyi masu
Su sai a sanyi kenan.
Kuma su da su babban da sauransu, duk wannan ba naka ba ne in ba ka son irin wannan irin
Zafin da cikewa da nauyi. To kun ga wannan ilimi ne ni ma yanzu na za. Ni dai kawai in naga kaya kawai in ya mun sayen shi nake. Kuma ni gashi ba mai son kaya masu nauyi ba, ba mai son zufa ba.
Sannan kuma wani hanzari ba gudu ba da ku kwastomomi, idan za ka sayi yadi yana da kyau kana shawartar telanka ya baka shawara yanda zai idan ya zai za ka je ka saya. Dan akwai yadunan da kai kana ganin su a ido gashi gashi gashi, amma kuma shi tela shi ka sani menene ya gashi. Wani yadin maybe saurin ke, wani kuma wanki sai ya naɗe.
Wani zarewa, duk dai da irinsu.
Sai teloli sun fi sani dangane da
Kamar ni dai gaskiya in zan sayi kaya ko na ga wani kaya ya burge ni, nakan yi shawarar da tela, zan ce maka wannan kayan ya kake gani, zai kyau, zai ɗinku a ɗinki, zai ɗinku ya kyau da yadi kaza? To yakan ce min zai ko ba zai ba. To Malama Khadija, na dawo gare ki, me zaki ce akan wannan? Me mutum ya kamata ya yi duba kafin ya sayi kaya? Zai duba da jikin shi ne, nau'in kaya, da kuma ko kuma event ɗin da zai sa kayan shi, ko kuma ya duba da abin da kawai yake so ne?
A'a, ya kamata ya yi duba da nau'in kaya da kuma event ɗin da zai sa kaya. Saboda kin ga bari ya yi kamar yanzu a ce da a je walima, amarya ki ɗauko kayan dinner ki saka ba. In kin ga wai irin wannan ba zai yiwu ba. Ki duba yawan nau'in event ɗin da za ki yi da kuma kayan da za ki sa. Idan ana magana kamar irin weather hakan nan, shi wannan weather gaskiya ni ba a nawa gaskiya babu ban da problem da weather. Saboda kin ga idan a sanyi ne kuma kayan da kika kawo in ɗinka miki kamar irin a zafi ya kamata ki sa. My sister, don't worry, bring it. Da mu miki ciko ta ciki, mu sassaka miki abubuwa da zai tare miki sanyin nan.
To in zafi ya zo kenan za ka dawo da kayan a cire mata kayan?
Kar ta damu, ta kawo. Ta kawo da a ciccire
Ni fa ina ta ji wasu al'amurruka da wajen Malama Khadija wanda yau nake ji na
Za a ciccire mata wannan abubuwan.
To kaya fa ya dawo suwaita jama'a. Yanzu dai za mu shiga wani ɓangare.
Za a mata suwaita ne in a style ne, kar ta damu. Inda sanyi ba zai kama ta ba. In zafi ya zo kuma ta dawo min da shi, da a ciccire mata shi ta sha iskanta da shi.
Za a cire mata, ya dawo mata ɗan A'a, yau dai na ji wani abu da wanda ban taɓa ji ba. Yanzu za mu shiga wani ɓangare da nake da tabbacin masu kallon mu za su ji daɗi. Ana yawan cewa idan tela ya ce gobe, ba a san wace gobe yake nufi ba. To yau muna da telas guda biyu a studio nan, lokaci yayi da za mu ji ta bakin su. Me yasa ake yawan cewa teloli ba sa cika alƙawari ranar da suka bayar?
Alƙawari na mu cika wa.
Abin da za ka ce a kai kenan. Kasa wanda abu ne na san duk wanda yake kallon ya abin yana damun mutane, rashin cika alƙawari.
Kuma ɗan adam ajizi ya cika ɗabi'a. So wani lokacin za ki ga mutum zai karɓi kayansa wajen tela, tela zai ce masa ka zo lokaci kaza. Har ga Allah shi telan nan za ki samu a cikin zuciyarsa ya lissafa zuwa wannan lokacin yana ganin.
Ka ce har cikin zuciyanka, dan ba duka ba ne har cikin zuciya.
A cikin zuciyarsa za ki ga yana da niyyar zuwa wancan lokacin ya ce ɗin zai yi. So Abubuwa da dama za su iya zuwa masu wanda ba su cikin tunaninsa. Abubuwa wanda wasu abun physical ne, wasu kuma abun Yawwa, emotional da sauransu.
Emotional. To.
Physically ina nufin ko uzuri na rayuwa, sannan wancan kuma ina nufin ko rashin lafiya ko wani abu. Wani lokacin haka kawai za ka ji kai kaɗan ka kai jikinka ba ka jin daɗi, ba rashin lafiya ba, kuma ba ka iya komai ba.
So, Malama Khadija, kin ji abin da ya faɗa, me zaki ɗaura a kai?
Ai duk abin da ya faɗa haka ne. Alƙawari namu cikawa na Allah ne.
Ya zama ɗaya ba.
Wannan gaskiya ne. Amma kuma like akwai abin da ni kullum nakan gaya wa teloli 'yan uwana. In ba za ka iya ba, kar ma ka fara karɓa. In ba za ki iya ba, kar ma ki fara karɓa. Like gaskiya ne, idan kika ce min kina son ɗinkin ki zuwa time kaza, idan na duba schedules ina na kalla wannan time in fa ba za ki samu ba. To zan gaya miki tun day one. Ranan kaza ne kika ce min kina son ɗinkin ki bare samu ba, amma zan yi ƙoƙari in miki zuwa rana kaza. If it is okay for her, shikenan. Amma in kika ce min a'a, ke lallai sai wannan ranar, to zan baki haƙuri ki nemi wani. Ba rashin mutunci ba ne ba kawai.
Kin san wannan ba za mu kira shi haka abin yake ba, zargi ne.
abubuwa na.
To wannan zargin gaskiya ne ko kuma su ma masu kwastomomi kenan suna da laifi a rashin cika alƙawarin ku? Kwastomomi ba su da laifi.
Ma kwastomomi Suna da laifi.
To.
Ya da ai anti ki ɗauka ɗinki ki kawo min. Ba ki kawo min ɗan advance ba, ni ba na ma karɓar advance gaskiya, 70% nake karɓa na kuɗin ɗinki.
To wani sa'in akan ba da advance ɗin kuma sai ki ga kayan ba a gama ba.
A wannan kuma an samu matsala ne, telan ya ɗan samu ɗan iro ne kuma bi zazzaɓi ya ɗan kama shi ko wani abu.
Ajizanci ne na mutum.
Amma ajizanci sai ki ga wani, dan ina da wani case, ina ga a cikin masu kallon ina da wani case. An ba da kuɗin duka ɗinkin. An sa rana za a karɓa, sai ranar ne telan ya ki ɗaukan waya. Me yasa ba ku ɗaukan waya?
Gaskiya kin san akwai abin da maybe in ka ɗauki wayan kana jin nauyi ne za ka gaya mutum, ko kuma kana tunanin yadda zai ɗauki abu. So irin firgicin yadda za ka fuskance shi lokaci sai ka ji ma gwara ka ɗan ni so daga baya ka ba shi wani uzuri ka ce ka ɗan ya samu.
To, Anti Khadija, me yasa ba ku ɗaukan waya?
Ni ina ɗauka.
Ke fa ke yanzu kina zaune a matsayin ke kika zo dukkan teloli mata Bauchi. Ke kika zo musu, to kenan dukkan teloli mata suna ɗauka.
No, ba zan ce duka suna ɗauka ba, saboda kin san kowa da yanayin abubuwanta, amma ni in particular gaskiya ina ɗauka. In na ɗauka kuma idan kayanki bai samu ba, zan ce miki ki yi haƙuri, kayanki bai samu ba. Maybe mu yanzu da muke amfani da keken wuta, ana samun wuta na NEPA. Kawai wuta ya ɗauke kina cikin ɗinki, ya daki dole haka da ki haƙura sai an dawo da wutan nan. To kin ga irin wa'innan uzurarruka haka aka gaya wa mutum. Ga shi ga dalili da ya sa ban ƙarasa miki ɗinkin ki ba. Idan ta haƙura to shikenan, amma sister idan irina ne in je ta gaggaya min magana ta zazzage ni, ba yanda na iya, kuma haka dan yi haƙuri.
Customer is always right. To, na dawo gare ka Malam Sardaunan Bauchi. Wani irin uzuri ka taɓa bayar ko ka taɓa ji daga sauran teloli 'yan uwanka wanda har yanzu in ka tuna sai ka yi dariya?
Uzuri ko rikici?
Uzuri dai za a ce, ka san wani zai ce maka na tafi Nijar. Tela na ma ya taɓa ce ya je Nijar. Kawai na gan shi a Wunti Market.
Akwai wani abokin tela ne bai gama ma wata mata ɗinkin ta ba, da ta zo shagon za ta karɓa sai ya kwanta a ƙasa, sai aka rufe shi da yadina. Da aka rufe shi sai ƙafansa ne ya ba. Da matan da sai aka ce mata bayanan ya yi tafiya. A ta juya za ta
Sai ta hango ƙafa.
Sai ta ce, "To da Allah ma ne ya dawo ku ce masa inda yake ke bar mancewa da ƙafansa." Ta juya da ke. Gaskiya duk lokacin da na tuna wannan
Yana saka dariya. To, ke fa Malama Khadija. Kar ku manta, kar ku dinga manta ƙafan ku fa, ku dinga tafiya da ƙafan ku.
Muna tafiya da ƙafan mu. Akwai wani ogana abinci, Oga Auwal.
Oga Auwal, kana jin mu.
Oga Auwal. Na kama sunan shi, amma dai Oga Auwal ba damuwa. Yawwa. In gaya miki shi idan da ki kira shi ki ce mishi irin ganin nan yanzu nan Oga Auwal zan zo karɓar ɗinki na wa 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 wa.
Sai ya ce miki, "Wallahi yanzun nan na fita, yanzun nan na fita, bani nan." Yanzu shi kenan, he ka dawo. Kin san yayi haka a matsayin ƙarya? In Allah da zai tashi ya leƙo waje sai ya dawo. Ai bai yi ƙarya ba. A nashi tunanin kenan shi bai yi ƙarya.
Fita ya ce yayi, ai yanzu
Ai ya fita, to ai ya fita ya dawo, don haka bai yi ƙarya ba.
Bai ƙarya.
Ranar in gaya miki, ya ce ma wata, "Na fita, wallahi bani nan." Ya kashe wayan, ya tashi ya leƙa kenan, ya tace miki, "Sannu da dawowa."
To Oga Awal. Ni ma ba na nan na fita. Na fita, ni ma ba na nan na fita.
Kawai ya tsaya da so sai ƙiya. Wannan abun ya ban dariya, kuma har yau muna tsokanan shi da shi a shago.
Wani hali ne kwastomomi ko in ce clients ɗinka suke wanda ya fi baka wahala? Kawo kaya kusa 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 da kusa, jibi zan sa, ko kuma canza style bayan an fara ɗinki, ko kuma kira sau ba adadi.
So gaskiya ni kira sau ba adadi ne ba, so dan ni ba mutum ba ne mai yawan son kira a waya, saboda haka ne ma yawanci da a samu waya na sai. Wani lokacin sai na ciro ma nake ganin missed call, sai in fi kiran nan some ban something na kira.
Yana damun ka. To wani hali ne kwastomomi suke wanda yake baki haushi, yake baki wahala?
Last minute ɗinki.
Ina so
Last minute express. Ta ce miki ina so jibi. Bayan an ce miki ina so jibin, kuma a zo bara a baki advance mai yawan da zaki ɗan ji daɗin ɗinkin ba.
To kwastomomi, ku dinga ba da advance.
Su dinga ba da advance mai kyau. Ba wai an ce ki ba da advance ba, ki na zo da miki ɗinki 7,000 ki ɗauka 1,000.
Mai kyau. 1,000 ne bashi Advance ɗin dubu ɗaya, ba
Ah, my sister, ya haƙuri. In da miki ɗinkin 7,000, ki ya goma man 5,000 ki ba da advance.
A wanne ya wuce advance ai, tunda ya fi rabi.
Amma last minute ɗinki gaskiya bai da daɗi. To me baya mun daɗi sosai last minute ɗinki, saboda yana bani wahala. Yana sa ina samun sleepless night. Saboda burina in samu in Gama, eh.
Ki gama, ki kammala, ki sallama mutum. To zan faɗi wani yanayi, ku gaya mana in kwastoma ne ke da laifi ko kuma tela. Masu kallon mu, da fatan kuna jan mu. Kwastoma ya kawo kaya yau, mutum kuma gobe. Wa ke da laifi in ba a samu ba?
Kwastoma mana.
Ko ya ba da advance, ya kuke haɗa baki?
Kwastoma. Ai yanzu na gama faɗa, last minute ɗinki ne ya fi komai wargaza ni.
Tela ya ce an kusa gamawa amma kuma bai ma fara ba. Wa ke da laifi an?
Tela.
To tun da kun haɗa baki. Client ya canza style sau uku. Ya tura na farko, ya ce a bar shi, ya tura na biyu, ya tura na uku, kuma ɗinkin ya zo bai fito yadda yake so ba. Laifin tela ne ko kuma shi?
Laifin kwastoma.
Ya kuke haɗa baki ne?
A'a.
Ni fa so nake a rarrabu, a rarrabu, a dinga rabuwa.
Saboda ya yi confusing telan ne ai.
To, tela ya kashe waya ranar jajibere, wannan hannunku ne. Waye da laifi? Kwastomomi ne ko kuma shi tela?
Kwastoma ne.
Wayanka ne kuma kai ka kashe.
Saboda akwai kwastoman da ba ta tashi kawo maka ɗinkin sallah ba sai ana sallah saura kwana 5. Kuma ta ce maka ranar jajiberin sallah take so ta samu, ta yaya ka fara yin wannan ɗinkin bayan wanda kusan sati 2, sati 3, wata guda baya sun kawo, kana so ka completing nasu, kuma ita ma tana so ka mata. Ai bare.
Irin gaskiya akwai moment ɗin da ni shi ne kawai. Sai dama ka san lokaci ba ya ba ni da ai akwai wanda ya suka yi dikin ko kuma azumi a zuwa samu yi su kuma ka bari sai tsakiyar azumi ko kuma ƙarshen azumi.
Ko alayya ma a ce muku.
To, tela ya fita, kwastomomi sun je shago an ɗauki kaya, kayan wata kwastoma ya ɓata, laifin waye?
Eh to, laifin tela ne.
Laifin su ne.
Susuwa.
Laifin telan ma.
To ai wacce aka ɓatar da kayanta ba ita ta je shagon.
Shi ne wata ne ta je shagon, laifin tela.
Kayan ita ne nake.
Ita ne mai laifi. To wanda aka ɗauki kayanta ita fa, ya za a yi da ita?
Ta yi haƙuri ta yi tawakkali.
To tela ya ce ki dawo da yamma, kuma aka zo aka dawo ki dawo gobe. Laifin waye a nan?
Laifin tela ne.
Laifin waye, Malama Khadija? Kina jin ɗan uwanki Yawwa.
Laifin tela ne, na ji ɗan uwana. Laifin tela ne. In ka san baka gama ba, to kar ma ka fara ce mata su.
Za ka iya planning ga abin da kake so ka yi.
Yanzu fa wani telan ba zai ce miki gashi nan ki dawo da yamma, amma kina isa za ki ga kayan ko yanka ta ba yi.
Yauwa, to
Yana kan wani ɗinki, kina isa dai sauri kuma ya kawo da wannan hala, ita ma kuma ya ce mace zo da yamma.
To ka ganin ai laifin tela ne.
To yanzu dai za mu je ɓangaren mu, ɓangaren da na fi so, kwalliya ko kawai. Zai inda zan faɗa muku wasu yanayi ne, sai kuma ku gaya muku kwalliya ne ko kawai. Kun shirya? Mutum ya zaɓi style saboda ya dace da jikin shi, ba wai saboda ya yi trending ba. Kwalliya ne ko kawai?
Kwalliya ne.
Kawai.
Me yasa ka ce kawai?
Abin da ya sa na ce kawai shi ne kima da ce ba saboda yin trending ba. So saboda yanayin jikinsa ne kawai, yanayin da yake so ya ji abin a jikin, daɗin abin a jikinsa, sabi ta abin ya ce kawai kwalliya ban kwalliya ne zai dai dressing ten. Eh, kwalliya ina ma kan sani da dressing ten.
To amma ai ta saka ne saboda kai ma kai impress.
Wani sa'in kakan yi kwalliya saboda kai kanka ka ji daɗin ka. A na gode da muka zo ɓangare guda ne da ke. Wani sa'in kakan yi kwalliya ne ka burge kanka da kanka, ba lallai sai da wani su gani ya trend ba.
Yawwa.
Ni ban yarda da wannan ba.
Akwai kuma wanda kin san in kai kwalliyan ma, kayan ma in ka saka, karan kanka, Kana
Kai kanka za ka ji a jikinka. Na gode a
Ni ban yarda da wannan ba, saboda in kai kaɗai kake rayuwa a duniya ne, bai zama lallai ma kana wanka ba.
A maza kenan, maza kenan, maza kenan, maza kenan.
Yawwa.
Mata mun ba maza ba wani abu ne.
A a a a, maza kenan. Muka yanzu sai ka bari sai an samu wani namiji, kar mu haɗe maka biyu ka ce mun haɗe ne. In an samu wani namiji aka haɗa sai a yi.
Yawwa.
Mace ta maimaita kaya, ta maimaita kaya, amma ta canza hijabi, takalmi da kuma jakka. Kwalliya ce ko kawai?
Kwalliya.
Kwalliya.
Ba wanka ta ciki ba, amma an sa gyalen, an natsa.
Kwalliya. Kwalliya mai
Mai lasisi ma.
Mai capacity.
Kwastoma ya ce sai an ɗinka style ɗin da kai tela ka san ba zai masa kyau ba. Kwalliya ce ko kawai?
Kawai. Kawai ne. Ai ke karan kanki, kai karan kanka telan ka san bare masa kyau ba fa. Amma saboda ya nace sai an ɗinka masa wannan, to an tura masa aniyansa, an ɗinka masa.
To mutum ya kawo hoto ya ce ina son ya zama exactly yanda ya zauna haka, yanda yake a haka.
An bar shi. In jikinki irin nata ne.
To in jikin ba irin
In jikin ba irin nata ba ne ba.
Saboda kwalliyan wanda ya gani a hoton ya ce.
To ai jikin su ne. Da bambanci, gaskiya ba
Kwastoma ya baka cikakken lokaci ka yi aikin ka ba tare da ya matsa maka ba. Kwalliya ce ko kawai?
Kwalliya.
Kwalliya.
Me yasa duka kuka ce kwalliya? Saboda an yi maganar isasshen lokaci.
Ya baki time ai.
To, idan za ka ba wa kwastomomi ko kuma waɗanda suke jin ka shawara guda ɗaya tak, me za ka ce?
Eh, to, kwastomomi shawaran da zan ba su, muna experiencing problems gaskiya da kwastomomi wasu lokuta. Za ki ga kwastoma zai je ya siyo yadinsa. Ya arha ya kawo maka, in ka ce kuɗin ɗinkin sa kaza, sai ya ce mai yadin
Nawa na sayi yadin?
Ni idan da ka sayi gezunan 100,000 ko wani main lesson 200,000 ka kawo min. Ka je ka siyo wani yadin wanda bai ci 10,000 ka kai zuwa 15. Domin wahalar da na sha a kan wancan shi zan sha a kan wancan. Ba wani sai yadin. Maybe ma yadi mai arha ne ba.
Ya fi wancan nan ya baka.
Kin ga a wannan point ɗin bayan da za ka yi tafi kana nuna mai kaza na sai yayi. Kuma wani matsalolin da muke experience sai ga kwastomomi. Za ki ga kwastoma idan ya kawo maka ɗinki, idan ɗinkin da aiki kana ce masa kuɗin aiki kaza ne, kawai direct ya cire ma. Kai kuma in ka ce kuɗin ɗinkin ka kaza ne, sai ka turga haka. Shi yasa teloli sun ma fi masu aikin shan wahala.
Sosai.
For sure, amma kai a gurin payment nasa sai kaga ana samun issues.
Amma shi wanda mai aiki da biya.
Ba su valuing telo. Kusan haka kawai zan ce.
To, asan sana'a ne ma in general, ba ma ku kaɗai kike complain ba. Yawanci in mutum yana sana'a ana ɗan samun wannan matsala. Kaman wasu sukan ga kaman sana'a kasawa ce. Kaman kana sana'a kaman dan ka rasa abin yi ko wani abu. Inda ina fatan duk wanda yake jin mu kuma yake ganin mu a wannan lokaci zai ɗau darasi haka. Sana'a ba kasawa ba ce. Duk mai sana'a fa ya san me yake yi ne. Shi yasa yanzu nake ta kwasa ilimi, telan nan ni ma zan fara shi, in fara makeup, in fara duk abubuwan nan zai ku koya min kafin ku tafi. Sai ku koya min kafin ku tafi. Wani abu kike so mutane su daina yi da za su kawo kaya gurin tela?
Gaskiya idan like irin kin yarda da telan nan, da ta miki abin da kike so, kar ki zo kina kokonto a kai.
Kawai kin yarda da ita, to shikenan, kin yarda da ita. Abin da kika bata shi kike expecting za ta baki. Za ta yi iya bakin ƙoƙarinta, duk wahala, duk waye, za ta yi ta baki.
Abin
Kar ya zamana za ta baki abin da ya kamata. Kar ya zamana kina karɓa ki ce mata kazan nan ba kaza na ce ki saka mun ba, ko maybe ta saka miki kalan wani net a jikin kayan, ke kalan bai miki ba, ita kuma tana a ganin ta wannan kalan shi ya dace da kayan. Kina karɓa, kar ki fara kushe kayan. At least ki yabe ta, ki yabe ta: "A'a, kaya yayi kyau, masha Allah, na gode, amma kazan nan da kala kaza kika saka mun." Yawwa, customers, a ɗan dinga yaban dan Allah tailors ɗin.
To, a yau mun fahimci cewa kyakkyawar kwalliya ba ta tsaya kan kayan da aka saya ba. Zaɓin style mai kyau, ƙwararren ɗinki da kuma kyakkyawar mu'amala tsakanin tela da kuma shi kwastoma yana da muhimmanci sosai. Mun gode sosai ga baƙinmu saboda kasancewa da suka yi tare da mu. Ku masu kallo, muna so mu ji ra'ayin. Wani uzurin tela ne ka taɓa ji wanda har yau yake ba ku dariya? Ku rubuta mana a comments. Wannan shine Kwalliya Podcast, sai mu haɗu a mako mai zuwa. Assalamu alaikum.
The Sardauna TV.